Biyayya ya ce ai Falmata. Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Yana nan babu inda ya je, kuma tsaban karatun Islamiyyan ne ya sa kika ga nake yin haka. Dole fa sai kin canja. Dole ki dinga yin bore, ki dinga nuna ɓacin ranki in an maki ba daidai ba. Dole kuma ki dinga hana shi abubuwa da yawa idan dare ya raba.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min. Haba Falmata, kin san me ke faɗa kuwa?
Lallai kam. Lallai har yanzu akwai gargajiya a tare da ke. To wa ya faɗa miki mala'iku na tsine maki in kin karɓi 'yancinki?
Kin ga Falmata, idan kina da abin alkhairi da kika zo ki faɗa min, to ki gaggauta faɗa min. Idan kuma baki da shi, dan Allah dan Annabi ki gaggauta barin min gidana.
Au, korata ma kike?
Ni ba kore ki nake ba. Shedanin da yake tare da ke shi nake kora.
To kawai ki kira ni da shedan ɗin mana. Kawai ki daina wani da indirect, kawai ki fito direct ki ce ni ce shedaniyar kawai. Sai kin dinga haka haka kina wani shortcut?
Ke kika jawo ai.
Ni kan ba zan daina faɗa miki gaskiya ba.
Gaskiya ko ɓata, ni ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Ki bi Allah da manzansa, sannan kuma ki bi mijinki.
Yo ai dama ina yi, kawai dai bana wuce gona da iri.
Na shiga uku. Wai yaushe biyayya ga miji ta zama laifi ne?
Tun lokacin da maza suka fara cin amanan mata.
Ni nawa mijin ba maci amana ba ne. Idan mazan duniyan nan suna cin amanan matansu, to ni nawa ba haka yake ba.
To ke mijin naki sahabi ne ko masumi ne?
Babu ɗaya daga ciki. Amma ni na mijin mai amana ne da tsoron Allah.
To ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsu. Ke ba sai ya girma da yatsu ba ma, an ce sai ya shekara 40 da yatsu. Tukunna, kuma za ki ce na gaya miki komai daren daɗewa don ɗa namiji bai da tabbas. Salamu alaikum. Yo mijina, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina can hankalina yana nan. Wata ƙawata ce ta tsaida ni. Da Allah ka yafe mu. Ka yafe mu. Me yake wari kamar mushe? Kar dai kashi kai. To kaga, bari in je in ɗebo ruwa in zo in wanke maka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, daughter. Ya. Bismillah.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ga gida. Gobe za ku koma school ko? Yawa yar gidan daɗi. To sai ki dage da karatu.
Daddy, za ka siya min mota?
Zan siya miki idan kin yi ƙoƙari a makaranta.
Zan dage, Daddy.
To yayi kyau.
Kako ita sai munna take yi, amma ni bana son mafa a koma makarantar nan.
Me yasa ba kya so?
Saboda jigilar ɗauko ta mana.
Rayuwa gaba ki ɗaya haƙuri ne. Sai haƙuri. Gaskiya ayyuka sun ɗan min yawa, saboda gobe zan fita da wuri, banjin kuma zan dawo da wuri. Saboda haka ke za ta kai ta makaranta kuma ke za ki ɗauko ta.
To shikenan mijina, Allah ya kai mu lafiya.
Amin ya Allah.
Daddy, yaushe zan fara aiki?
Aiki kuma sai kin girma kin zama kamar ni.
Yaushe zan zama kamar kai?
Idan kin yi ƙoƙari a makaranta sosai.
Daddy, zan dage.
Wasu na 'yar gidan daɗi.
Assalamu alaikum. A'a, shiryawa ake ne? To ni na shirya zan tafi.
Daddy, zan bi ka.
A'a, ba za ki biye ni ba, makaranta za ki je.
Ana nufin mommy ce za ta kai ni.
Ƙwarai kuwa, momin ki za ta kai ki. To kin ga. Kin gani? Kin san me za a yi? Idan kika je school, Antinki za ta sai miki ice cream ta baki chocolate ko? Ah, da alamun yau ba zan dawo da wuri ba. Saboda haka kada ki kashe wayanki, ko mun dare zan kira ki da na dawo.
Shikenan. Allah ya dada min da kai lafiya mijina.
Amin ya Allah matata. Bye bye.
Bari in tashi in tafi an kai ki ba.
Anjuma. A barka dai. In tashi lafiya? Zan yi baki anjima. Za su kawo min wani sako. Ka anshi saƙon ka aje mu. Ka tabbata ka anshi saƙon nan ka aje mu. Ba na so ya shiga cikin gida saƙon. Ka gama goge motar? Gani? Ga wannan. Ka riƙe, in kana da wata buƙata sai ka yi amfani da su. Buɗe min gate.
Ina yake? Ka ga mai NAPEP. Dan Allah ka bi min wannan motar.
Za ya wuce.
Eh, bi min wannan motar. Ka bi min shi da sauri duk inda baka bi shi dan Allah.
Gidan mijina tamkar farin ciki na ne. Gidan mijina babban rufin asiri na ne.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune. Ta kama zargi akan abin da ba hakan ba.
Ina gidan mijina, na ga abin da ban zata ba. Ina gidan mijina, na ga abin da ban tuno ba. Gani ya kori ji,
Wa alaikum salam, sanda zuwa masoyina. Shigo.
Iyali. Sannan ko da bani da iyali, ni ba mutumin banza ba ne.
Kaga yanzu dai mu bar wannan maganar tunda ta riga ta wuce. Kai da har zaka kawo ƙarshen alaƙata da kai. To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi ƙarya ne, da wasa kike yi, baki da ƙanjamau.
Kai ma wasa kake.
Wai ke me yasa ba kya jin tsoron Allah ne? Me yasa kike so kin hallaka ni? Me yasa ba kya tsoron Allah ne ki? Ba kya tunanin cewa Allah shi ya halicce ki ya halicce ni kuma zai tashe mu ranar lahira, duk abin da muka yi za mu gani? Me zai hana ba za ki natsa ki aure ba?
Za ka aure ni?
Kin ga, ni tsari na wallahi tallahi na mata ɗaya ce. Ban da tsarin da zan yi auren mata biyu.
To idan ka yi alƙawari za ka aure ni, ni kuma na yi alƙawarin barin duk wani abu da nake yi.
Idan dai har kin yarda abin da yake ba daidai ba ne, to ki tuba zuwa ga Allah. Kada ki jingina tubarki da ni.
Da gaske Abdul, za ka iya aure na?
Burina ne dai, kawai ki zama mutuniyar kirki. Ki aure ki samu 'ya'ya.
Gaskiya, tun da nake ban taɓa ganin mutumin kirki irin ka ba. Kowane namiji burinsa ya haike min, burinsa ya samu dama a gurina. Amma kai na bi ka, na yi duk wani makircin da zan yi. Amma baka faɗa tarkona ba. A ƙarshe ma nuna min kake yi, na zama mace ta gari. Wani namiji bai taɓa yi min gatan da kai min ba.
Wato, ni ina kallon dukkanin mace matsayin uwa, saboda mata su suka haifi duniya gabaki ɗaya. Ba zan bar rayuwar ki ta salwanta ba.
Zan so ki zama wacce ‘ya'yanta da iyayenta za su ci gaba da alfahari da ita.
Insha Allah zan zama mace ta gari.
To alhamdulillah.
Amma da gaske ne Abdul, kana da kanjamau?
Gaskiya lafiya ta lau, ba ni da komai.
Amma dai ka san ƙarya babu kyau.
Akwai ƙaryar da babu kyau, amma wannan ƙaryar halattacciya ce saboda na yi ne domin in guje aikata wani aikin shaiɗan.
Ina son ka Abdul saboda kyawawan halayenka. Matarka ta yi sa'ar miji.
To shikenan, ni zan tafi.
Don Allah ina neman wata alfarma a gurinka. Idan ba za ka damu ba, ina so mu zauna da kai har zuwa anjima. Kar ka damu, babu abin da zai faru. Na yi nadamar halayena, amma na samu canjin rayuwata daga mummuna zuwa kyakkyawa.